Ina yawo cikin YouTube kawai sai na haɗu da wani bidiyo na wani ɗan uwa mai suna Idrisa Madaki. Ina ce wasu daga cikin ku sun san shi da kuma akasin haka. Bidiyon na magana ne akan Afirka ƙasar mu ce. Duba da irin matsalolin da ke faruwa, irin yadda ƙasashenmu suka rikice, irin wahalhalun da muke sha. Ku saurare ni, Allah bai halicci kowa iri ɗaya ba, kowa da irin baiwar da Allah ya yi masa. Ba za mu taɓa zama ɗaya ba. Wasu daga cikinmu sun iya magana, wasu suna da ƙarfi, wasu suna da dukiya, wasu suna da tunani, wasu suna da kaifin basira, wasu kuma suna da ilimi. Me kuke tsammani idan duk waɗannan mabambantan mutanen da na zana suka haɗe a wuri guda domin yin aiki a tare? Me kuke tunanin cewa za su iya ƙirƙirawa? Abin mamaki. To haka ne ake ci gaba, haɗuwa ne ake sai a yi aiki tare, kowa ya kawo tashi fikira. Idan magana ka iya, ka je ka sami mutane kana riƙa ba su ƙarfin jiki domin su yi aiki. Kana ma iya buɗe YouTube channel don wannan. Idan kuma ilimi ne ke gare ka, yi amfani da shi. Duk baiwar da Allah ya baka, yi amfani da ita. Ga bidiyon ku saurara, za ku gane me yasa duniya ba ta girmama mu da kuma abin da yasa muke baya. Alhali ƙasar mu ce mafi arziki a duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Idris Yakuba, wanda kuka sani da Idris Madaki. A yau ba zan cika ku da dogon surutu ba insha Allahu, amma ina ɗauke da jawabi wanda ya sa dole na ɗauko foto wanda da kuke gani, shugaban ƙasar Koriya a kai insha Allahu, wanda da dama da yawa daga cikin ku kuma kun san shi, kuma kun san jarumtar shi, to kuma waɗanda ba su san shi ba su tambayi waɗanda sun ka iya cewa a liƙe ma wata ƙasa iyaka ta sama da ƙasa, su sun san shi a kai insha Allah. Bayani na a taƙaice a nan shine mu al'ummar Afirka, mu al'umma babbakun al'umma, mu ne mun ka kama kanmu, mu ne mun ka tsaya da kanmu har ya zamanto yau duniya ana mana walakanci. Har ya zamanto yau duniya idan ka ga wata al'umma tana wahala, to da ka koma ka diba kana ganin al'umma ce ta Afirka, baka fata ita ce ke wahala. Mu ne muka mai da kanmu haka nan. Allah ya yi mana komi, ya ba ƙasashenmu arziki fiye da wanda muke tsammani. Kun aza Allah ya turo mu duniya don mu zo riƙe waɗansu ne? Kun aza Allah ya turo mu duniya ne, ya yi mu a haka ne don mu zamna ƙarƙashin waɗansu, mu zan bayan waɗansu? To mu ne muka mai da kanmu, mu ne muka haɗa kawunanmu. Ya zamanto yau ana juya mu, ana kwashe arzikinmu, ana rayar da wata al'umma, ana sa mu cikin wahalhalu, a sa mu kashe junanmu, a sa mu cikin yaƙi. In yaƙin ma aka samu na yaƙi cikin ƙasashenmu, in mun ka nemi taimako, su wasu turawan za su zuwa cikin ƙasashenmu su yi ta kashe-kashe, a ce suna yaƙi wa jingansu, sai kaga kuma in ka zo an ka mutum ma mu ne ke mutuwa. Baƙar fata mu ne ke mutuwa. Ko da ma an kawo mana are cikin ƙasashen mu ne ke mutuwa. Yanzu idan ka ɗauki ƙasashen mu da aka ce an ɗauko sojoji daga wata ƙasa an kawo cikin ƙasashen mu domin su kama mu yaƙi. Kan da soja guda na wasu jajaye ya mutu, kan da sojan su guda ya mutu, sa'an nan mu namu ɗaruruwa sun mutu. Idan sojan su guda ya mutu, duk duniya sai sun sa magana. Amma mu namu idan sun mutu kamar ba a yi ba. To mu ne muka mai da kanmu haka nan. Mu ne muka mai da kanmu haka nan. Kuma Allah yana son mu. Allah yana son mu saboda Allah ya ba mu arziki, Allah ya ba mu yawan ƙasa, Allah ya ba mu komi, amma mun gaza tsayawa mu haɗe kanmu don mu ci more wannan abu. Idan ka ɗauko Niger, Mali, Burkina, Nigeria, Chad, ƙasashe da yawa, duka al'umma guda ce. Duka al'umma guda ce ke rayuwa cikinta. Al'umma guda ce ke rayuwa cikinta. Menene zai tabbatar muku da ƙasashen na al'umma guda ce? Yanzu ƴan ta'adda ke cikin ƙasashenmu. Kaga su ne su kashe mutane Najeriya, su kashe mutane Niger, su kashe mutane Mali, su kashe mutane a Burkina, su kashe mutane a Chad. Kenan ya tabbatar maka al'umma guda ce, kuma al'umman nan ne ake son a rage, al'umman nan ne ake son a ga bayanta. Ga muna haɗe, ga mun kama kanmu, mun kama junanmu.
Ƙasashe ma sun isa su yi mana barazana, balle ƴan ta'adda saman motuna? Shine abin tambaya. Wanga shugaban ƙasar Koriya, wanga shugaban ƙasar Koriya, jajircewa shi ta sa manyan ƙasashe irin su Amerika suke tsoron shi. Ƙasar Rasa, jajircewa da ta sa ƙasashe suna tsoronta, idan ta zo gudu suke. Idan ta shigo cikin ƙasa, idan ta ka sojojinta, mazaje gudu suke cikin ƙasar, saboda sun san abin da annan. Amma mu ne muka mai da kanmu baya, mu ne muka ƙi haɗa kawunanmu har yau ta kai mu inda muke a yau. Wai sai ka ga wai kamar yanzu misali ƙasar Mali da an ka ɗauka ma matakan a liƙe mata iyakoki. Akwai ƙasashen da ma iyakokin ba a hannunsu suke ba. Dukkan al'umma su da ke saman iyakokin, dukkan 'yan ta'adda sun kore su. To kai kana ta ka liƙe iyaka, sai dai ka liƙe ta sama, amma ta ƙasa kan mutanen ka ma ba su a wurin. Baka ma iya tsare ta ba, baka ma iya tsare iyakar ka ba, balle ka liƙe. Abinda ka iya tsarewa shi kake liƙewa. Al'umma guda ce, amma turawan ga suna juya mu, sai su zo cikin mu a ɗibi wasu mutane, a ba su kuɗi, a ba su makamai, a kashe juna. Su zo cikin mutane, su zo cikin mu kuma har yau su ba wasu mutane, a ba su makamai, a ba su matsayi, a ba su mulki, kuma suna matsa arzikin mu, suna matse mu, kuma ana ba turawa. Mu muna zanne muna cikin rayuwa gata nan dai gata nan. Mu ne Turai, mu ne ƙasashen Laraba, mu ne ke hawan Sahara muna mutuwa, mu ne ke hawan ruwa muna mutuwa, mu ne kake shiga na aima walakanci, mu ne ake dibin ba kowa ba, mu ne ake ma wani kallo na daban cikin duniya. Kuma mu masu daraja ne, mu al'umma ce tsayayya, amma mu ne muka gaza tsayawa mu tsayi da kanmu. Mali, Mali yau duk wani ɗan Afirka, wallahi tallahi, yana son a ce shi yau inda muke yau, kana son a ce kai ɗan Mali ne, kai ɗan Mali ne. Saboda me? Saboda irin jajircewa da nuna kishi, da nuna kishi da isa, da nuna kai na da tsaya ka yi wani abu Allah ya kama ma. Ita ce ƙasar Mali ta yi. Ita ce ƙasar Mali ta yi. A matsayinka na shugaban ƙasa, baka da inci a cikin ƙasarka, baka iya milkin ƙasarka, sai an gwada ma, sai an ce ma ka yi, bari ka bari, dak ka shiga nan ka yi zanne kuma baka shiga, ka bar mu mu shigo kuma baka iya magana, mu to mu aikata ɓanna kuma baka iya magana, wai kai ne shugaban ƙasa? Haba, haba, haba jama'a. Ko kai da ke milkin, ko kai da ke milkin, ka san da wallahi wannan milkin ba gaskiya ba ne, ba kai ne ke yin shi ba, ko kai da ke yi, balle daɗa ƙyan baya waɗanda kake milkin. Babu wani da ke iya hidda al'ummar Afirka cikin wani abu. Al'ummar Afirka ce ke iya hidda kanta. Muna da al'umma, muna da arziki, muna da faɗin ƙasa, muna da komi, muna da komi, muna da komi. Amma wa mu ne ke wahala. Mu ne ke wahala. Wahalar kuma suwa sun ka sa mu, mu mun ka sa kanmu. Mu mun ka sa kanmu. Ka je gashi wanga shugaban ƙasa, ka je ka riƙe mai iyaka mana. Ka je ka ce mai ya take kundi ya sabka. Kenan mu ne an karena. Mu ne ba mu zaɓen shugaban ƙasa a sa muna kuma ya zamna. Mu ne idan kana yi muna aikin ƙwarai, su tura sun ka ce ba su son ka, kuma sai ka sabka, kuma a sabke kuma muna nan. Mu ne turawan ke tuwa su aza muna dokoki su ce ga wadda za mu rayuwa, kuma bisa haka za a yi. Mu ne al'ummar Afirka. Ka taɓa tahiya Turai ka ji an sace wani, an sace wani, an ce ku ka miliyan kaza ku hanyo shi? Ka taɓa tahiya Turai cikin ƙasashen su Faransa da su Amerika da duk ina cikin duniya, a zo gidan mutum, a zo gidan mutum kana zamne a kame ka a sadu da iyalinka kuma ba a komi? Ka taɓa tahiya ƙasashen Turai ƴan ta'adda su zo su ce A ba mu kuɗi kaza lokaci kaza muna to amsa, kuma a tadda kuɗin nan a ba su kuma ba a komi. Amma kullum kullum a Afirka muna cikin waɗanga matsatsalu. Kullum muna cikin matsatsalu kuma ba kowa ba ne ya samu fa, mu ne muka sa kanmu. Idan mun so, idan mun gyara, wallahi za mu hita. Kaga yanzu daga wata ƙasa tamu ta fara bunƙasa, sai a zo a kawo su matsatsalu a sa. Au na yaƙi, au na rikicin siyasa, au na kowane irin rikici ne, su dai sai sun sa rikici. Su ɗauko makamai da sojoji su ka cikin ƙasashenmu, wagga ƙasa ta ɗauko ta kawo, wagga ƙasa ta ɗauko ta kawo. Ko da an yi yaƙi, mu ne za mu mutuwa. Don mi wasu wasu ba su yaƙi? Don mi Amerika da Faransa ba su yaƙi? Don mi Faransa da ƙasashenta da ke kama makwabtanta ba su rigima? Don mi ƴan ta'adda ba su cikin waɗannan ƙasashen? Don mi na ƴan ta'adda cikin ƙasashenmu ne suke? Duk abin tambaya ne. A taƙaice abin da nake so in ce, al'ummar Afirka mu zan bai guda, mu san inda mun ka fito, mu san inda za muna. In ba mu kama kanmu ba, muna cikin wahala. In ba mu kama junanmu ba, muna cikin wahala. In ba mu kama junanmu ba, ba mu samu wanda muke so. Daga nan dan uwanku Idrisa Yakuba, wanda kun sani da Idrisa Madaki akai. Salamu alaikum.